Tun da na shigo jam'iyyar nan, ni kaina abin da nake ta ƙoƙari kenan yi. Jiya muka yi za mu sadu da shi, to amma har asuba ina jiransa, Allah bai sa ya zo ba. Kuma dama wasu sun ce da ni ba zai zo ba. Wannan ya sa na samu rashin jin daɗi. Kuma abin da nake so in gaya masa, ina ganin watakila zan iya faɗa ma don ka gan shi ka gaya masa. Halin da ƙasar nan take ciki da wannan jam'iyya tamu da dimokuraɗiyya, bai kamata shi ya zama shi ne ƙadangaren bakin tulu ba. Ni a matsayina na shugaba a cikin wannan tafiya ta harkar siyasa a wannan ƙasa tamu da ita kanta wannan jam'iyya tamu, na ɗauka in na nemi in gan shi zai zo mu yi magana da shi, in ba shi shawarwari na ɗa da uba, da kuma a matsayinsa na matashi wanda ya shigo cikin wannan tafiya, don na yi googling na ga an haife shi a 1990. To kaga yana da buƙatar ba shi shawara da sauransu. Abin da ya ɗauko a halin yanzu, na tabbata ba zai taimake shi ba, ba zai taimaki ADC da yake son ya shugabanta ba, ba za ta taimaki Najeriya ba, ba za ta taimaki dimokuraɗiyya ba. A nan nake kira ga dukkanin al'umma, musamman wanda suka gan shi, wanda ni na kasa ganinsa, da su ba shi shawara ta kirki. Wannan shawara ko ita ce ya cire hannunsa daga cikin wannan tsari na kawo ƙalubale ga wannan tafiya tamu. Ya duba mutane miliyoyi a ƙasar nan da suka yi rijista.